To fa, har yanzu kowa shirya, domin ku ana shirin raba jihar Kano gida biyu, ko in ce an ɗauko hanyar raba jihar Kano gida biyu. Waɗanda ba su sani ba, ɗazu-ɗazun nan sanatoci suka fito da sabon bill wanda yake shirin raba Kano gida biyu. Idan kula a number 5 aka ce Creation of Tiga State Bill 2024. Wannan ya biyo bayan kasancewar a cikin shekarar nan kawai jihohin Inyamurai sun buƙaci da a ƙirƙiro musu sababbin jihohi har guda huɗu. Al misali, sun buƙaci a ƙirƙiro musu Ekiti State, Olu State, Anioma da kuma Adada State. Nan shine South East gaba ɗaya, wato nahiyar Inyamurai. A cikin nan ake so a ƙirƙiro jihohi guda huɗu. Al misali, Ekiti State da ake so a ƙirƙira za a yanko ta ne daga cikin Abia, Anambra, Ebonyi, Enugu da kuma Imo, wato jihohin nan baki. Amma babban tambayar da kowa yake shine, me yasa suka buƙaci da ƙirƙiro waɗannan jihohi? Bacin da cewa wajen yayi tsuku da a ƙirƙiri jihohi a cikin. Abu na farko, al misali, idan gwamnati ta turo kuɗi za a ba kowace state kuɗin. Kun ga al misali, idan da ana ba wa jihar Abia kaso ɗaya, idan aka yanke jiha ɗaya daga cikin Abia za a ba su kaso biyu. Haka zalika a Kano ma, idan ana ba Kano kason mutum ɗaya, to yanzu fa aka raba sai dai a ba Kano kason mutum biyu. Sannan bugu da ƙari, mabiya ma za su fi jin daɗin mulki, domin idan ka ɗaura shugaba a kula da mutane masu yawa, ba lalle kowa ya san ana yi ba. Amma idan ka rage masa mutanen ka bashi ka ce kula da mutane kaɗan, ka ƙara ɗauko mutum ka bashi wani ɓangaren, mutane za su ji gwamnati. A taƙaice da wasu mutane suna ganin da cewa wannan raba jihohi da za a yi a Najeriya ba shine maganin matsalolin Najeriya. Da haka wasu suna ganin da cewa wannan abin bai da fa'ida, wasu kuma mutane suna ganin cewa raba jihohin nan abu ne mai kyau. Amma shin me kuke gani, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.